Assalamu alaikum wa rahmatullah.
الله لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi, gaisuwa ta biyu zuwa gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, godiya ta tabbata ga Allah. Allah cikin rahamarsa da iradar shi ya sake dawo da mu wannan rana mai albarka, Idi na kowane sati ga dukkan musulman duniya, wato ranar Juma'a, ba tare da wani ƙarfi ko dubara ba, sai dai saboda ganin damar Allah, don haka ya tsara. Kuma da ya kawo mu ranar ma, sai ya kawo mu lafiya. Da ya kawo mu lafiyar ma, sai ya sa mana ikon zuwa ɗakin nashi. Musulmai da yawa suna nan ba za su yi sallar Juma'a ba kuma suna da lafiyar. To ba za mu gode ma Allah ba? Mun gode. Wasu bayan Allah ba su da lafiya, wannan shine yasa ba su zo ba. Akwai wani bawan Allah na Baban Yawo, Malam Abubakar na Baban Yawo. Yanzu na ake bani labari, ma'aboci wannan masallaci ne, amma rashin lafiya ya hana shi zuwa. Na san akwai wasu ire-irensa, maza da mata, waɗanda ba su da lafiya, yara da manya, ko ina suke namu, Allah ya ba su lafiya, ya sa rashin lafiyan ya zama kafara a gare su, mu kuma lafiyar Allah ya sa mu tafiyar da ita akan abin da yake so. Kai, wasu ma mutuwa suka yi, sun ma bar duniyar, sun bar duniyar. Satin da ya gabata, wani rashi da aka yi a duniyar musulmin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, domin musulmi ɗan uwan musulmi ne, shine wani rashi da muka yi na babban limamin Central Mosque na Abuja. Muna roƙon Allah, wannan bawan Allah, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yafe mashi. Ba fashi kadai ba, Allah kadai ya san musulman da suka rasu, da wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba, maza da mata, wasu wajen haihuwa, wasu an yi aiki har ma an farfado, ana ganin kamar za a kai labari, wasu haɗarin mota, kamar matar direban Sardauna, sun rabu lami lafiya, za ta je zumunci Abuja, sun yi bankwana, ashe bankwanan kenan. Da ita da 'yar uwarta da jikansu masu mai tukawa, duk sun amsa kiran Allah. Wake wannan in ba Allah ba? Saboda haka idan ka ganka a raye, ka gode ma Allah. Idan ka ganka da lafiya, ka gode ma Allah. Abun ba ƙarfi ba ne, ba dubara bace. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Yau muna watan Rajab, Ko? Wata na bakwai kenan. Wata na bakwai. Ina jin ya kai 19 ko? 20. Yau tsakaninmu da azumin Ramadana saura kwana 40 ko 40 ba ɗai. Allah ka kai mu Ramadana. Allah ka kai mu Ramadana. Allah ka kai mu Ramadana. Ka ba mu ikon ganin Ramadana farko da tsakiya da ƙarshe lafiya. Ka azurta mu da dukkan abin da lafiya ke buƙata, ka ba mu ikon yawan ibada a ciki fiye da yadda muke a sauran watanni. Sahabatun Rasul saboda sanin falalar azumi, in ya rage saura wata 6 sai su yi ta roƙon Allah ya kai su Ramadana. To mu kuma saura kwana nawa a rantsar da shugaban ƙasa? Ban ji ba. Wa sha abin bai dame ku ba, kuma sani ba. Ku zaɓi abu kuma ku manta? Ko ba ku kuka zaɓa ba? Da kuka zaɓa waye ba ku? To har kun manta lokacin rantsuwar? Ko ba kwa son ta zo? To yaushe za a rantsar? Saura kwana nawa? Saura? Allah ka kai mu, Allah ka kai mu, Allah ka kai mu, kuma ka kai mu lafiya. Duk masu kulle-kulle Allah ka kulle su, ka kai mu, kuma ka yi ma shugabannin nan jagoranci. In ba ku manta ba, satin da ya gabata, huɗuba ta tafi akan cewa gargaɗi akan bin son zuciya. Bin son zuciya. To yau kuma huɗubar za ta tafi ne akan dagewa da tsarewa da kiyayewa da cijewa game da yawanta ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairi, tunaninka alkhairi, ganinka alkhairi, taɓawarka alkhairi, tafiyarka alkhairi, maganarka alkhairi, magana alkhairi. Da yawa za ka samu wasu mutane suna sallah, suna azumi, suna hajji, suna karatun Ƙur'ani, bal har suna zuwa hajji da umara, amma kafirai za su mutu. Me yasa? Harshensu. Harshensu. Ka yi hattara da harshenka. An zo an rufe ka, ana Allah ya gafarta maka, ana damuwa ga mutumin Allah ya bar duniya, ana kewarka, ashe an turbuɗa ka cikin ramin bala'i saboda harshenka. Hattara, hattara. Mu dage mu rinka yawan aiki na alkhairi, shine guziri, shine shiri na tafiya lahira. Ita lahirar nan fa bagtatan za ta zo maka, ba za a gaya maka ba. Za ta zo lokacin da baka tunani. Kai, akwai wata sunna ta Allah da yawa, in ma baka da lafiyan sai a baka sauƙi, da baka gane kowa, amma sai a baka sauƙi kana gane mutane, har aje ana bushara, ana murna, ana cewa ai jiya da naje bai ma san wanda ya je ba, amma yau ina zuwa ya kama sunana. Bayan tahowarka kawai sai a ce ya rasu. Haka mutuwa take, kamar tashin kiyama, sai ta zo maka bagtatan. To me maganin mutuwa? Kun san ta? Kun san maganin mutuwa? Kyawun aiki, lizimtar kyawun aiki kowane lokaci. Ina za ka kyawun aiki, ina ka fito kyawun aiki, me kake yi kyawun aiki. Ka shirya ma mutuwa, idan ta zo ta ɗauke ka baka yi hasara ba. Cikin kyawawan ayyukan nan, ya ku bayin Allah, akwai wayanda suke wajibai, akwai wayanda suke sunnoni, akwai wayanda suke mustahabbai, wasu kuma halal ne. Nisanci miyagun ayyuka yana sa ka zama cikin rundunar munafikai, rundunar kafirai, rundunar fasikai. Ka nisanci miyagun ayyuka. Idan ka ce a to ai ba kafirci ba ne ba, a wato ai daga kaɗan ne ake hawa menene? Daga ƙasa ake hawa, ake hawa sama.
Saboda haka kana nan kana ta ainihin tafiyarka, kana ayyuka masu kyau, kana ayyuka masu kyau, imani na ƙaruwa. A lokacin da ka lalace kuma ka dawo kana ayyuka marasa kyau, kana nan da fasiki, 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 kwaram sai ka koma kafiri, munafiki, mushriki. Saboda haka ya ku bayan Allah, wallahi mu dage. Kuma ku sani, kyawawan ayyukan nan suke ɗaga darajar bawan Allah, suke sa a so shi. Rashin kyawawan ayyuka suke sa a ƙishi. Jama'a, kun yarda da wannan ko ba ku yarda ba? Mu dai a Najeriya ina ganin za mu iya zama mun karanta da wannan ko? Ku kalli mutum ɗaya, mutum ɗaya, saboda kyawawan ayyukansa, amana, gaskiya, da menene kuma da yake baya son zalunci. Kawai sai Allah ya ɗauki zukatan mutane suna ƙaunarsa, kafirai da musulmai. Kai, ko da ma kai tambaɗaɗɗe ne, da ka jingina da shi sai ka zama mutumin kirki. Aikin kirki. An shaide shi ba mazinaci ba ne, an shaide shi ba azzalumi ba ne, an shaide shi ba matsafi ba ne, an shaide shi ba mashayin jini ba ne, kuma baya son zalunci. Ya tara iyalansa kaf, ya gaya masu, ya ce to karfa ku gana ku ya samu, kuma wai villa ta zama gidanku, kowa ya ga dama ya zo, ai ni na Buhari ne, ni ɗan shi ne, ko ni ƙaunar shi ce, ko ni ko ni. Ya ce a'a, kada kowa ya zo sai in dalilin zuwansa ya zo, kuma a bi ƙa'ida. Maganar bin titi, kun dai ji duniya abin da ta ɗauko. Ya ce shi har ya bar shugabancin nan baya son wai da an zo danja ta ce a tsaya wai a wuce saboda ga shugaban kasa ya zo, kamar yadda muka wuce a baya. Bai so a bi ka'ida. Kukan kuɗin kaga an tauna tsakkuwa don menene? Bai face kowa ya yi ba, shi ya ce haka zai yi. To kai in dai ba wawa ba ne wanda sammu ya kama, shugaban kasa ya zo wucewa, danja ta nuna ya tsaya, ya tsaya, kai sai ka wuce. To idan ka wuce, duk abin da aka yi maka, laifin wa? Kar ka zo kana gaya mana cewa kai ka zaɓe shi. Kar ka zo kana gaya mana wannan. To amma kuma akwai buƙatar wayannan shugabanni da muka zaɓa sako ya kai masu gaskiya. Wato mutum yana da maƙiya, hatta iyalanka maƙiyanka ne. Kuna dije cikin gwamnonin da aka wuce an kama 'ya'yansu da ribda ciki, ministoci ga ma hoto nan, 'ya'yansu da ribda ciki, matansu da ribda ciki, ƙannansu da ribda ciki, kai wasu ma wayanda suka ɗauki nauyinsu suka riƙe masu makogaro. Wannan abin yana daga cikin abubuwan da ya jawo ma wayannan mutane baƙin jini. Ribda ciki, ribda ciki, ana kashe 'yan uwansu ba su iya magana, ana lalata dukiyar 'yan uwansu ba su iya magana. Saboda mai kun san dalili? Ribda ciki, sun san abin da suka yi. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan 'yan shugabannin nan da muka zaɓa, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, muna yi masu kyakkyawar zato kuma muna kyautata zatonmu ga Ubangijinmu. Amma ai mutane ne ko ba mutane ba ne? Da za su kauce su koma suna zalunci, to sai Allah ya ɗauki tawadar baƙin jini ya buga a kansu fiye ma da 'yan PDP. Domin Allah ba mutum ba ne, Allah ba mutum ba ne, Allah ba halitta ba ne. Idan yi maka abu yana buƙatar ka gode. Kun samu abu cikin sauƙi, Saboda Allah ke son a yi juyi, ya yi amfani da mutanen da ba a tsammani. Da yawa cikin 'yan takarar nan, wani in ka ce za ka kai labari zai ce wallahi shi dai ya fito ne, wallahu alam. Amma kwaram sai Allah ya bashi sa'a, min gairi haulin wala quwwa, ba wata dubara, ba wani ƙarfi. In baka gode ba Allah ba, sai Allah ya azabtar da kai. To me ya godiyar Allah ga shugabannin? Su yi mana adalci, kowa ya yi mashi, su yi mana adalci, su aiwatar da kuɗinmu mu gani a ƙasa, mu samu security, komai namu ya dawo. Babban abin da muke buƙata, ga damana ta zo, a ba da dama a yi noma. Abin da yake kawo tarnaki a kau da shi. Ga damana ta zo, a tabbatar mana da security. In aka yi wannan, to mataki na farko kenan. Na'am, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Kuɗin da aka sata dole a karɓo su. Ko kun yafe? To in ku kun yafe, ni ban yafe nawa ba. A karɓo su, a'a, a karɓo su. Na ji wasu masu wayo wayanda suke son zama lafiya, tun daga state level zuwa federal, suna nan suna dawo da kuɗin a hankali. Dama 'yan unguwarsu ba su san sun sata ba, sai suna dawo da su a hankali. Don Allah, wanda ya dawo da kuɗin ba a sani ba, ya huta ko bai huta ba? Amma ɗan wayau wanda ya ce wayau zai yi, to Allah sai ya tona asirin shi. To wannan sako ya kamata ya isa gare su, ya kamata ya isa gare su. Idan sun shiga ofis, su rinka ji a zuciyarsu, kai, cewa fa da muka yi za mu yi zalunci, za mu yi adalci, talakawa suka zaɓe mu, Allah ya goyi bayansu. Wa'annan kuma mutane duk da ƙarfinsu da tsafinsu da sojojinsu da 'yan sandansu da alƙalansu da komai nasu, Allah ya kabar da su ya ba mu. Ba mu da ƙarfi, in dan ƙarfi ne ba mu kai mutanen nan ƙarfi ba, amma kuma Allah ya kabar da su saboda zaluncin. Wannan kuma sunnar Allah ce. Duk ƙarfin mai ƙarfi, idan azzalumi ne, sai Allah ya bashi tazara ko zai gyara. In ya ki, sai ya kawo abin da ya rena ya kibar da shi. Haka aka yi ma Fir'auna, haka aka yi ma Namaruzu, haka aka yi ma dukkan wani shugaba na yanzu da wanda za ka iya tunawa. Sunnar Allah ce. Kai, ba ma wannan ba, Daula Usmaniya sai da ta yi shekara ɗaya, biyu, ɗari, ɗari, ɗari har takwas, daula Islamiyya. Amma da khalifofin wannan lokacin suka koma zalunci, a kama malaman sunna a yanka saboda sun ba da fatawar da ba sa so, Allah ya tura Turawa suka murkushe su. Yanzu ina labarin Daula Usmaniya? Akwai ta? Nan ma ƙasar an yi, sarakuna suna da ƙarfi, suka zama azzalumai marasa imani. Allah ya tura Ɗan Fodiyo, almajiri, almajiri, bai da takobi, bai da kuɗi, bai da kowa sai Allah. Ɗan Fodiyo ya fuskanci wayannan ja'iran shugabanni masu kuɗi, masu tsafi, masu makamai, masu sojoji, amma wannan fakirun miskinun, Allah ya gallaba su a kansu. ‘Ya'ya suka ɗauka, kannai suka ɗauka, almajiran Ɗan Fodiyo, ana na ana na, su ma suka dawo ruwa. Sun manta duniya ta yi daɗi, sun manta su ma Allah ya kawo wani yanayi, aka ƙwace darajar da ke hannunsu gaba ɗaya. Maimakin ma sarakunan musulunci, sai ake sarakunan gargajiya suka ce mun yarda. Sarakunan musulunci fa, wai sai ana taro aka fa, to yanzu za mu rinka kiran ku sarakunan gargajiya. Babu wanda ya ce a'a, mu jikokin Shehu ne. Dukkansu suka ce mun yarda. Daraja ta lalace, 'yan doka suna hannunsu aka ƙwace, su suke shari'a aka ƙwace, baitulmal na hannunsu aka ƙwace, komai aka ƙwace, aka ba su katon rawani. To haka sunnar Allah take.
Haka sunnar Allah take. Idan Allah ya maka ni'ima kaki, sai Allah ya ƙwace ni'imar. Saboda haka wayannan shugabanni mun gode ma Allah. Lokaci na farko a ƙasar nan mun zaɓi shugabannin da muke so, suna son mu muna son su, suna son mu muna son su, suna son mu muna son su. Idan suka haɗu a majalisinsu babu abin da suke sai addu'a ga talakawa, suna roƙon Allah, Allah ka ba mu, ka ba mu dama, Allah ka fitar da mu talakawa, kunyar talakawan Najeriya. Shugabanmu a yanzu, shugabanninmu a yanzu kenan. Mu kuma duk inda muka haɗu mai muke masu? Muna yi masu addu'ar alkhairi, Allah ya yi masu jagoranci, ya kare su daga dukkan wani sharri. Da in ka tsaya akan mambari kana addu'a akan shugabanni ta alkhairi, sai dai ana jin kunya ka ƙyale ka, ko ba haka ba? Amma yanzu in ka ma gama wa'azi ko kuma ka sauka kan mambari baka yi wa'azi, baka yi addu'ar alkhairi ga shugabannin da aka zaba ba, sai a ce to kilan liman ya manta ne. An samu ci gaba ko ba a samu ba? Amma wayancan suna tsine mana, muna tsine masu. Idan suka haɗu sai su ce ka talakawa nan ba su da godiyar Allah, Allah tsine masu. Mu ma idan muka haɗu mu ce ba wuta, ba ruwa, ba hanya, ba security, ba magani, shugabanninmu Allah tsine masu. Haka muke wannan hirar. Amma fa shugabannin yaushe? Wayanda suka wuce. Allah mun gode, Allah mun gode. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, in ji manzon Allah. Duk wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranar lahira, ya yi maza maza ya girmama bakonsa. Duk wanda ya yi bako bai girmama shi ba, alama ce ta cewa bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da ranar tashin kiyama ba. To mun yi bako. Bakon da muka yi shine mai jiran gado na ina? A to kun riga ni ganin shi kenan. To mu ba tumasanci za mu yi ba, domin ba gwamnati ce ta tumasanci ba. Allah ya tsare El-Rufa'i, Allah ya taimake ka, kai ne waliyin Kaduna, kai ne jikan annabi. Wallahi ba haka za mu yi ba. Muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka fatan alkhairi, kuma muna roƙon maka Allah ya tsare ka daga sharrin matanka a cikin wannan mulkin, ya tsare ka daga sharrin 'ya'yanka a cikin wannan mulkin, ya tsare ka daga sharrin abokanka a cikin wannan mulkin, ya tsare ka daga sharrin dukkan wani mai sharri. Saboda haka da an shiga ofis sak a ci gaba da aiki. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi amara bi ta'atihi wa akhbara annaha sababun linnajah was-surur wa naha an ma'siyatihi wa akhbara annaha sababun lil halaki wash-sharr. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal wa lazimu al-a'mal as-salihat wa akthiru min fi'li at-ta'at fa innaha sababun lin-najah min al-muhlikat al-ajila wal-ajila. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم. هذا ما قال رب العالمين. عباد الله، واسمعوا إلى ما قال رسوله الكريم البشير النذير صلى الله عليه وسلم: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. معنى هذا والله أعلم هو أن العبد إذا اتقى وحفظ حدوده، إذا اتقى الله وحفظ حدوده ورعى حقوقه في حال رقائه، في كل حال رقائه، فقد تعرف بذلك إلى الله وصار بينه وبين ربه معرفة خاصة. فإذا وقع في الشدة فإن الله ينجيه منها. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله، واتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره واجتنبوا نواهيه، واجتنبوا نواهيه تفلحوا في الدنيا والآخرة. واعلموا أن من عامل الله بالتقوى والطاعة في كل حال، في حال رخائه، عامله الله باللطف والإعانة في حال شدته، كما فعل ذلك لأنبيائه وسائر أوليائه من قبل، وهكذا يفعل إلى يوم القيامة. اللهم ارزقنا بفعل أعمال الصالحات. الحمد لله الذي وعد النصرة والإعانة لمن اتقاه وامتثل بأوامره واجتنب معصيته. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، واعلموا أن أعظم الشدائد التي تنزل بالعبد في الدنيا الموت، وما بعده أشد منه. والواجب على المؤمن الاستعداد للموت وما بعده في حال الصحة بالتقوى والعمل الصالح. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. يغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
A daidaita sahu, a daidaita.
استووا واعتدلوا يرحمكم الله. بسم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا يرحمكم الله. الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. شكرا. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.